Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 25.
A yanzu muna tafe da muhimman rahotanni kamar haka waɗanda za mu tattauna a kansu. Abu na farko da za mu tattauna a kai shine sakamakon da wato ziyarar su Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da sauran malaman addinin Musulunci waɗanda suka ziyarci Jamhuriyar Nijar domin tattauna da gwamnatin soji ta Nijar. Wanda sakamakon hakan ya bayar, Sheikh Abdullahi Bala Lau cikin wani takaitaccen bidiyo mai kimanin minti 3 wanda BBC sashen Hausa suka saka, ya bayyana abin da suka cimma tsakaninsu da waɗancan shugabanni, kamar da za ku ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna a kai shine wasu 'yan majalisar dattawa na Faransa kimanin mutum 94 sun fito fili sun nuna adawa da abin da Emmanuel Macron yake yi a ƙasashen Afirka. Sun nemi ya kamata cewa Faransa ta sake duba game da alaƙarta da mu'amalarta da ƙasashen Afirka. Ma'ana dai suna ganin cewa musgunawa da Faransa ke wa ƙasashen Afirka ya ci a ce an takawa hakan birki. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a yanzu a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu fara da batu na farko, shine sakamakon ziyarar malamai zuwa Jamhuriyar Nijar, inda Sheikh Abdullahi Bala Lau ya bayyana hakan a ciki wani takaitaccen bidiyo.
Wannan tafiya tamu, alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ce tafiya ta yi nasara ƙwarai ƙwarai da gaske. Babban nasarar da muka yi a wannan tafiya shine na farko, karɓan da su gwamnatin suka yi mana wurin tura prime minister har zuwa airport da sauran wasu ministoci su karɓe mu. Kuma bayan sun karɓe mu airport, sun shigo da mu har zuwa fadan shugaban ƙasa cikin gari, kuma mun zauna da shugaban ƙasa aƙalla awa 3. Mun tattauna akan abubuwa da dama, kuma mun isar da saƙonni da ya kamata na jan hankali da nasiha da nuna muhimmancin haɗin kai da ke tsakanin wannan ƙasa tamu ta Najeriya da Jamhuriyar Nijar, domin tarihi ne mai nisa. Sannan kuma mun bayyana mishi zuwan mu da izinin shugabanmu na Najeriya muka zo. To ko ba komai, babban nasarar da aka samu shine su kansu shugabannin sojojin Nijar sun yi murna domin sun aminta, sun yadda, ma'ana mu zama mun sadar da wani ƙofar da za a samu tattaunawa tsakanin gwamnatin Nijar ta yanzu da kuma jagorori na ECOWAS. Sun aminta, sun yadda duk inda aka kira su za su zo a tattauna tare da su don a tattauna a samar da me ya kamata wanda a baya babu. Sannan shi kansa sabon shugaban Jamhuriyar Nijar na sojoji ya nuna mana damuwarsa na rashin abin da ya faru zuwan Janar Abdulsalami Abubakar da kuma Sarkin Musulmi. Dalilin da ya sa bai iya karɓan su ba a wannan lokaci, abu ne da ya faru, musamman yanke wuta da aka yi da kuma wato tsaida kawo abinci zuwa ƙasar Nijar, wanda ya haifar da bore da kuma kusan tarzoma a cikin gari, wanda matasa sun fito. Idan aka ce sun shiga cikin gari a lokacin, ana iya musu wani abu na rashin dattaku ko na rashin kyautatawa, wanda shi kuma ba zai so a yi haka ba. Shi ya sa ya ƙi ba da dama su shigowa gari, ba ya yi da gangan ba ne. Kuma yana fata, yana kuma neman mu isar da saƙon ba da haƙuri kan wannan. Kuma in Allah ya yarda, duk hanyar da za a bi, ya san girmansu, ya san darajarsu, ya san martabarsu. A sauran bayanai da muka tattauna, ya kamata sai mun sadu da shi shugaban Najeriya mu isar da wannan saƙo. Sannan su ma akwai wasu bukatu da suka faɗi wanda ya kamata a ce mun isar.
Kuna magana cewa an samu babbar ƙofa. Ban san kamar zuwa yanzu akwai magana cewa ga ranar da ake suke son a tura ƙungiya ko kuma jami'an diplomasiya na ECOWAS ba don a fara tattauna.
Su a shirye suke, idan har shugabannin ECOWAS sun kira su don zuwa su tattauna, sun yarda za su je. Saboda haka sun ba mu saƙo mu isar zuwa ga shugaban ƙasa cewa a shirye suke kowane irin tattaunawa don a yi da su, za su amsa haka.
To da farko Allah ya saka malamanmu da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da suka yi, suka kawo maslaha a cikin wannan abu. Hakika kwarjininsu ya yi tasiri a ce manyan malamai daga kowane ɓangare sun je ƙasar Jamhuriyar Nijar, wacce 'yar uwa ce ta Najeriya. Kamar yadda malamai ke yawan faɗi, Duk lokacin da aka samu haɗin kai, to fa an fi cin nasara sama da rabo kai. Rabo kai ba abin da take haifarwa da al'umma irin matsala. To ku duba yadda haɗin kai ya tasiri a nan. A cikin tawagar nan an ga Sheikh Abdullahi Bala Lau, an ga Sheikh Kabiru Karibullah ɗan gidan Man Nasir Kabara, an ga ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, an ga malamai da yawa waɗanda suke da bambancin aƙidu sun haɗu da waɗanda suke aƙidunsu ɗaya domin tunkara wannan matsalar, kuma hakan ya yi tasiri. Ba wani musulmi da zai ga tawagar malamai daga kowane ɓangare sun tunkare shi suka ce shi suke nema su tattauna da shi kan wani abu, kuma yana musulmi, ya ji cewa ba zai iya saurara su ba. Hakika wannan abu da aka yi an kyauta. Na biyu, game da matsayar da aka cimma, abin da Sheikh Abdullahi Bala Lau ya nuna, ya nuna masu waɗannan jagorori na juyin mulki ba su da wata muguwar manufa, mutanen kirki ne, suna nufin alkhairi ga Nijar da ahalinta. Da haka ka duba irin wannan karamci da suka yi wa malamai, kuma ƙarshe suka nuna ƙirjinsu a buɗe yake. Wa hatta ziyarar mai alfarma sarkin musulmi da tsohon shugaban ƙasa mai girma Abdulsalam Abubakar, ba a yi musu dan wulaƙanci ba, sai dan wata manufa ta tsaron lafiyarsu, alhamdulillahi, ko kuma mutuncinsu, dan gudun kada wasu wawaye su yi musu wauta. Duk da yake wannan ana iya cewa to ai za a iya sa jami'an tsaro a ba da tsaro na musamman, a ainihin ba su kariyar da ba zai wani ya yi wani abu da bai dace ba. To duk kuma koma dai menene, sun kare kansu, sun kare kansu, wanda hakan ya nuna maka cewa kamar sun yi nadamar abin da ya faru a baya. Yanayi ne na zafi da suka tsinci kai, tun da dai ga hujja ma wadda ta fi karbuwa sun kawo cewa yanayin yadda suka yanke alaka da Nijar, sun yanke mata wutan NEPA, Najeriya ta yanke wa Nijar wutan NEPA, ta samar da takunkumi. To ba wai waɗannan ba, su kansu gwamnatin ƙasar dole za su a lokacin suna cikin yanayi na damuwa. Da haka wannan abu yayi kyau. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya sa wannan matsaya da aka cimma na ainihin wato yiwuwar a tattauna, a tattauna ɗin, ya sa kuma a kawo ƙarshen wannan fitina cikin ruwan sanyi ba tare da an zub da jinin wani ko an tozarta wani ba, kuma a dawo a ci gaba da hulɗa wacce ta dace tsakanin waɗannan ƙasashe Hassana da Usaina, Najeriya da Nijar. Sunan ma ko Bature bai iya raba sunan nesa da nesa ba, sai musu suna irin sunan Hassana da Usaina. To alhamdulillah, alhamdulillah. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna shi ma dai yana kama da wannan, domin duk dai sulhu ɗin ne dai. Kamar da a nan daga cikin gida aka samu malamai sun tinkari gwamnatin sojin Nijar, aka samu sassauci, ECOWAS ta sassauta, su ma gwamnatin soja sun sassauta akan za a tattauna. To fa daga can ƙasar kanwa, wato ƙasar Faransa, wato sanatoci kimanin mutum 94, mutum 94 sun nuna tawayensu game da abin da Emmanuel Macron yake yi wa ƙasashen Afirka na danniya da zalunci, kamar da jaridar Le Figaro ta wallafa ta kuma yaɗa wato saƙon wannan wasiƙa. Kamar yadda rahotanni suka nuna, wannan wasiƙa rubuta ta ne tun ranar Litinin ta gabata, amma kuma ta fi shahara a cikin kwanaki 3 nan a na ƙarshe, cewa ainihin wato 'yan waɗannan 'yan majalisu na da majalisar dattawa sun nemi Emmanuel Macron da ya duba yanayin manufofin ƙasar Faransa game da ƙasashen Afirka. Sun yi nuni da cewa gazawar Operation Barkhane yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa Faransa da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Niger da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya suka ƙi ainihin wato ko yadda da ainihin ƙasar Faransa, ma'ana dai suke mata tawaye har ake samun juyin mulki yana faruwa. Wannan shine abin da waɗannan 'yan majalisar dattawa na ƙasar Faransa suka faɗi, wanda magana ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a ce ta yaɗu a cikin al'ummarmu, duba da kasancewar yanzu ga halin da ake ciki game da wato rikicin juyin mulkin Nijar. Abin da ya sa suka alakanta ci bayan da Faransa take samu a ƙasashen Afirka da gajiyawar tsarin Operation Barkhane, wani aiki ne na soji na musamman, wani shiri ne na aikin soji da ƙasashe biyar daga cikin ƙasashen da Faransa ta yi wa mulkin mallaka da ita kanta Faransa ɗin suka haɗu suke aikin haɗin gwiwa domin wai rage kaifin masu tsatsauran ra'ayin Islama a yankin Sahel. Wanda ƙasashen nan duka ƙasashe ne da Faransa ta yi musu mulkin mallaka, kama da kan Mali, Burkina Faso, Chadi, Murtaniya da ita kanta Nijar. A wannan ne yasa suka ɗauki gabara. Ita kanta Faransa ta ba da sojoji kimanin mutum 3,000 domin faɗa da masu tsatsauran ra'ayin Islama. Duk da yake wannan istilahi muna suka sa a kasancewar addinin Musulunci ba shi da tsauri, a kyautuwa a ce waɗanda suka wuce ƙa'ida, suka saɓawa ƙa'idojin addinin Musulunci suke aikata ta'addanci, kamar 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi ISWAP, kamar irin su Alƙa'ida, irin su 'yan ta'addar Boko Haram da sauran miyagun 'yan ta'adda waɗanda a duniya Aka ɗauke su a matsayin masu zub da jini, kasancewar ba wani daga ciki da waje da baya ɗaukar waɗannan mutanen a matsayin 'yan ta'adda saboda sharrin su da ya game ko'ina. Allah ya kare mu daga samuwarsu a cikin al'umma, domin ba abin da suke jawo musulunci sai zagi da ɓatawa musulunci suna. To waɗannan ƙasashe guda biyar waɗanda Faransa ta yi musu mulkin mallaka suka cure suke aiki tare da Faransa, su ake kira da suna G5, wato kamar G7 irin na ƙasashen Turai, wanda bambancin su, su waɗannan aikin su sun ce yaƙi ne da ta'addanci, a rage kaifin masu tsauran ra'ayin musulunci, ma'ana masu ɓata musulunci suna, haka ya kamata a kira su. Sai kuma su na ƙasashen Turai a G7 aikin su shine haɓaka tattalin arziki, ma'ana su G7 sun fi kusa, tsarin su ya fi kama da na ECOWAS. To amma kuma wani lokacin za su iya yin amfani da damar da suke da ita wajen yin aikin soji, kamar da kuka ga ECOWAS ta yi amfani da damar ta a yanzu take ƙoƙarin ta tursasa ainihin wato jagoran juyin mulki na Nijar da su dawo da mulkin demokuraɗiyya.
To abin tambaya anan shine, me yasa 'yan majalisar dattawa na Faransa suka ce wannan tsari na Operation Barkhane
bai yi nasara ba, ko irin gajiyawarsa ta sa waɗannan ƙasashe suna masa tawaye? Hakikanin gaskiya, wannan tsari na cewa ana faɗa da ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashen kusan bai kawo ƙarshen ta'addanci a cikinsa ba, sai ma ƙara ƙarfin ta'addancin da hakan yake yi. Kusan wasu guraren ma ana zargin wasu abubuwan da suke faruwa na ta'addanci akwai ainihin sa hannun wasu manyan ƙasashe a ciki. Idan ya kasance za a je wani guri a kai harin ta'addanci, a kashe jinin mutane, a zub da jiragen mutane, sojoji na wannan ƙasar su je cikin tawagar waɗannan 'yan ta'adda su kama wani farin fata mai jan kunne. To kaga wannan abin mamaki ne sosai a ce ainihin ana faɗa da ta'addanci. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake ganin wato su wa'ancan 'yan majalisar dattawa suke cewa gajiyawar Faransa, wannan tsari ya sa mutuncin Faransa ya zube kuma tana ƙara baƙin jini a wajen waɗannan ƙasashe. Me zai sa 'yan Nijar su ji haushin Faransa idan Faransa ta shigo da kyakkyawan niyya na faɗa da ta'addanci? Me zai hana na Mali su ji haushinta idan ta shigo da kyakkyawan niyya na faɗa da ta'addanci kuma bata yi nasara a faɗan ba? Ko kuma Burkina Faso ko sauran ƙasashe, ƙasashen gaba ɗaya har ta kai ga suna yin juyin mulki duk ta dalilin wannan faɗuwar wannan tsari ɗin a cikin ƙasar? Ba komai bane sai abin da ake faɗi, zargin sa hannun Faransa cikin hare-haren ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashe. Sai zamana madadin a zo a faɗa da ta'addanci, sai ake zargin ma su suke ɗaurewa wani lokacin 'yan ta'addan gindi, suke ba su mafaka.
Wannan shine dalilin da yasa suka ce wancan tsari na Operation Barkhane bai nasara ba ko kuma ya gajiya, kuma ka gane abin da suke nufi da hakan. Allah Ubangiji ya kyauta.
Abin mamaki, wannan tsari da aka yi an faro shi tun shekara ta 2014 a cikin watan August, ya kuma ƙare a shekara ta 2022, ƙarshen wannan shekara, a shekarar ta gabata, wato a watan ainihin Nuwamba shekara ta 2022. Kaga ya kwashe kimanin shekaru nawa kenan? Wajen shekara 9. Amma kuma abubuwan da suka faru a ɗan wannan taƙin na hare-hare da ta'addanci waɗanda suka ta'azzara a cikin waɗannan ƙasashe, kusan tarihinsa ya fi muni sama da kafin shigowar wannan tsari wanda Faransa ta kawo musu. To kaga a matsayinsu na ƙasashen da suka yi aiki tare da sojojin Faransa domin yaƙi da ta'addanci, kuma suka riƙa samun cin saɓula, suka riƙa ganin tangarɗa, kuma suke zargin Faransa ta da sa hannu a cikin wannan tangarɗar, wanda hakan zai bayar wani lokacin ba a kashe sojojinsu, a musu takaɓurma. To kaga kwa ba mamaki dan sun yi tawaye suna ta ƙoƙarin ƙwatar 'yancin su. Haka zalika sun yi ƙorafi game da irin ci bayan da Faransa take samu, yanda yaren Faransanci ke ƙara rauni a cikin ƙasashen Afirka, irin yanda yaren Rasha da China da ainihin Ingilishi yake ƙara zama yare na diflomasiya a cikin waɗannan yankuna, kamar da yake rubuce a cikin waccan wasiƙa. Daga ƙarshe suka ce, shin lokaci bai yi ba da za mu sake hangen nesa, mu sake duba gaba da makomar alaƙar Faransa da ƙasashen Afirka? Haka suka faɗa, tambaya ce suke wa Emmanuel Macron. Sannan suka rufe da cewa ƙasashen Afirka wato ƙasashe ƙawayensu ne, ba maƙiyansu ba ne ba, sai dai kawai su ɗauki Faransa a matsayin ƙawa wacce suka ainihin samu saɓani da ita, ba matsayin maƙiya ba. Haka yake rubuce cikin waccan wasiƙa, kamar yadda muka ambata muku cewa waccan jarida ta ƙasar Faransa mai suna Le Figaro ta wallafa. To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. A ɗazu na samu wani saƙo daga wani ɗan uwa wanda ya bayani a comment section cewa ainihin akwai bore da aka samu da ƙasar Faransa, ɗaya daga cikin manya a cikin ƙasar, watakila ɗan siyasa ne wanda ake ganin bayan tafiyar Emmanuel Macron shine zai zama shugaban ƙasa, ya ainihin gargaɗi Macron da cewa daga ƙasashen Afirka su huta.
Wannan shine abin da ya ambata a lokacin, ya kuma zaburar da ni akan nemo wannan bidiyo. Ban ci karo da wannan bidiyo ba, amma kuma hakan ya zaburar da ni wajen wato ku gabatar muku da wannan bayanin, wanda shine na ci karo da shi a iya binciken da na yi. To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Duk wannan yana ɗaya daga cikin faɗuwa da Faransa ke samu a ƙasashen Afirka da kuma ba da take ƙara samu, wanda ɗaukar abu da zafi da rashin tausayi wanda ya kamata ga ƙasashen da take wa mulkin mallaka yana daga cikin sababin da suka sa ƙasashen suka tsinci kansu a wannan yanayin. Saɓanin Ingila, wacce take nuna ƙauna da jin kai ga 'ya'yan da cewa mulkin mallaka yanda gwargwadon da za ta iya, duk da ke ita ba za a ce wankakkiya ce da mai ba, akwai nata matsalolin. To amma dai Ingila ta fi sauƙi ga ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka sama da ƙasar Faransa. Kamar da a cikin shirin da muka gabatar muku ɗazu, a ɗaya daga cikin waɗanda aka yi hira da su ya bayyana hakan, wanda wannan gaskiya ne. Gaskiya ne, Ingila ta fi sauƙi. Wanda ya duba yanayin alaƙar ƙasashen da ƙasashen da suka yi mulkin mallaka zai ga hakan a fili. A ƙarshe zan so in rufe game da abin da muka yi magana ɗin a ɗazu game da wancan shiri, inda wani daga cikinsu ya ambaci cewa dalilan da suka sa aka yi juyin mulki a ainihin wato bai dace amfani da ƙarfin soji ba, kamata a bi ta hanyar diplomasiya tun farko, 'yan ƙasa su fito su nuna ba sa goyon bayan ci gaba da alaƙa da Faransa, su nuna wannan a fili, ba sai sun an yi juyin mulki. Wanda a gurin mun yi maganganu muka ce, ta za a ce Nijar, ƙasar da take cike da masu ilimi waɗanda suka san ciwon kansu, musulmai, kuma a ce sun ainihin san da wannan damar da demokuraɗiyya ta ba su na su fito su nemi yanke alaƙa da Faransa ta hanyar diplomasiya, kuma a ce sun ƙi bi bayan sun san doka ta ba su dama? Ba zai yiwu ba. Ko kuma a ce sun jahilta, ba su san da haka ba, sai yanzu da ake gaya musu su yi, bai sa ba su yi amfani da wannan ba? Dole ɗayan biyun nan duka yana rushe darajar 'yan Nijar ne. A ce sun san da ba su san dokar ba, to kaga wannan kana tuhumar gaba ɗaya 'yan ƙasa da jahiltar tsarin mulkin ƙasarsu. Ko kuma sun sani sun ƙi bi tare da cewa suna bi za su yi nasara wajen yanke alaƙa da Faransa. Tsawon shekaru ana mai da Nijar a matsayin koma baya ta fuskar tattalin arziki, ko ba kowa jaza musu ba irin su wa'e, kuma amma su kasa amfani da na doka ga ta a rubuce, duka wannan aibanta su ne. To da wannan ne muke cewa ba zai yi a ce ba su bi ba sai dan ba su samu dama ba. Wannan mulkin sojin shine damar su ta ƙarshe da suka iya samu. To a ƙarƙashin comment section na ji taliƙin mutane game da wannan batu. Wasu na cewa ai ana yi, ana yi, amma a mulkin Bazoum Muhammad an so a yi, an shayi a nuna a yi zanga-zangar adawar ƙin jinin danniyar Faransa ga Nijar, amma kuma hanawa ake, gwamnati ce take hanawa. Sun ba da misali lokacin da aka yi wani ɗan uwa ya ba da misali da lokacin da aka yi juyin mulki a Mali da Burkina Faso, an sami wasu daga cikin 'yan Nijar sun fito sun yi zanga-zanga sun nuna ƙin jinin Faransa, amma gwamnati bata ƙyale su ba. To kaga idan gwamnati ta hana, to ta wace fuska mutum zai bi? Sai rana ɗaya aka ce sojoji sun yi juyin mulki, sai 'yan Nijar suka fito suka yi irin wannan gangamin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Hakan yana nuna maka cewa haƙe suke da abin, sun jarraba duk dabarar da za su jarraba, ba su ci nasara ba. Ta wannan hanyar ne suke ganin za su warware matsalolinsu.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.